Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki da muka haɗu a farfajiyar wannan jami'i mai albarka, Jami' Sheikh Sharif Abdulmajid, a farfajiyar wannan zawiya mai albarka domin gudanar da wannan taro maɗaukaki, taro mai daraja, taron da da za ka yi rantsuwa da Allah cewa ba taron da ya yi darajar shi ba ka yi kafara ba, domin akwai wata ƙa'ida da malamai suka aje wadda da ita ake auna nauyin taro. Kowane taro idan kana son ka san girman shi ko darajar shi, sai ka yi la'akari da menene ya tara taron. Kowane taro girman shi girman abin da ya tara shi. Idan aka ce wannan taro taro ne na ambato da murna da farin ciki da samuwar fiyayyen halittar Allah, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, yadda a halittar Allah, Allah madaukin sarki bai yi mai girman daraja da ɗaukaka ba kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haka ba taron da ya yi taron ambato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wataƙil wani ya ce to akwai taron Alƙur'ani. Gaskiya ne, Alƙur'ani maganar Allah ce, Alƙur'anu kalamullah. Amma abin la'akari da shi shine Alƙur'ani ita ce babban mu'jiza ta manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Don haka idan aka yi taron Alƙur'ani, an yi taron manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda Alƙur'ani baki ɗayan shi ɗabi'u ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda hadisi ya inganta da aka tambayi Ummul Mu'minin Aisha, Allah ƙara mata yarda, cewa menene ɗabi'u da halaye na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wa sallam kacokan Alƙur'ani ne. Ma'ana duk abin da Alƙur'ani ya umarni da a yi na alkhairi, ba wanda manzan Allah bai yi ba. Duk abin da Alƙur'ani ya yi hani da a bari, babu wanda manzan Allah sallallahu alaihi bai bari ba. Saboda haka idan aka yi taron Alƙur'ani, ba a fita cikin taron manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa na ce ba taron da ya kai darajar wannan taro, domin tare yake da Alƙur'ani. Hasali ma ba a taɓa taron maulidi ba a karanta Alƙur'ani ba, ba a taɓa taron maulidi ba a yi zikirin Allah ba, ba a taɓa taron maulidi ba a yi salatin Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ashe kaga dukkan alkhairi taron maulidi ya haɗo shi. Kamar yadda na ce, abinda ake gane girman taro da ɗaukakar shi da shi shine a saurari menene ya tara taron. Kar ka damu da su wane ne a wurin taro, ka damu da menene ake a wajen taro a matakin farko. Idan kana son ka san taro mai girma ne ko mara girma ne, ka saurari me ake a wajen taro. Idan taro ne na magana, da Allah ka saurara. Idan ka ji a wajen taron asharci ake kwalawa, ana kalamai na alfasha, ai ina ga in dai kai musulmi ne mai hankali, komai rashin karatunka, ka san wannan taron na banza ne. Saboda me? Saboda maganganun banza ake yi. Haka kuma idan ka zo wajen taro, idan na aiki ne, kamin ka ce komi sai ka duba ka ga menene ake aikatawa. Idan ka zo wajen taro sai ka ga an raba wasu kwalaye masu fulawoyi, an raba su biyar biyar, shida shida ko goma goma, kowa ya aje a gaban shi, an aza kuɗi, ina nufin karta, caca. A ina gaba ka da buƙatar yin tambaya a wajen malamai cewa kana son ka san taron karta taron ƙwarai ne ko na banza. Baka da wannan buƙata, saboda kaga cewa aikin banza ne ake a wurin. To waɗannan ababe su ne ake auna taro. To amma idan ka zo wajen taro irin wannan ko wani makamancin shi, sai ka saurara, kana son ka gano girman taron ko darajar shi. Da ka saurara taron, sai ka ji abin da ake cewa a wajen taron: alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turaqina ila dhikri wal hubbi. In baka san larabci ba, sai ka tambaya ka ce don Allah kana son ka san menene waɗannan kalmomi suke nufi. Sai aka ce cewa ake yi tsira da amincin Allah su tabbata gare ka ya Rasulallah, irin salatin da dalilin shi Allah ka ƙara ɗaukaka darajar mu ya zuwa ga zikirin Allah da soyayyar manzan Allah sallama. Ma'ana salati ake yi. Koko da ka zo wajen taron ka saurara, sai ka ji abin da ake cewa: maulaya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim.
Abinda ake cewa, ya Ubangiji Allah, ya Ubangiji na Allah, in ji mai muryar, ka yi tsira da aminci a bisa babban masoyin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake fiyayyen halitta baki ɗai. Ka gano ashe wannan taro, ko kana da karatu ko ba ka da karatu, baka da buƙatar ka yi tambaya a wajen wannan taro, domin ka ji kalmomin da ake yi kalmomi ne na ƙwarai, kaga ba sai ka yi tambaya ba. To bisa ga wannan ake auna kowane irin taro. Balantana alhamdulillahi, wannan taro da ake na maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda ake yin shi, abu na farko da ake farawa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama umarni ne na Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Lalle Allah da mala'iku suna yin salati ga Annabi. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi salati da salami ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wajen taron maulidi salatin Annabi ake farawa. Abu na biyu, karatun Alkur'ani. Karatun Alkur'ani umarni ne na Allah. Allah madaukakin sarki na cewa: "Faqra'u ma tayassara min Alqur'an", ku karanta abin da ya sauƙaƙa daga Alkur'ani. A wannan taro an yi salatin Annabi, an karanta Alkur'ani. Bayan nan sai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi a cikin diwani. Shi ma yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne, shari'a ce, domin Allah subhanahu ta'ala da kanshi ya yabi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Alqur'ani gabaki ɗayan shi yabon Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Akwai wani malami da ake ce ma Sheikh Abdullahi Siddiq Al-Ghumari, ya yi wani littafi da ake ce ma Fada'ilun Nabiyyi fil Qur'an, darajojin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam a cikin Alqur'ani. Alqur'ani yana da surori 114, amma a cikin surorin nan 114 babu wata sura wadda ba ta ɗauke da yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin surorin nan 114 na Alkur'ani. Wannan malami da ya ɗauko tun daga Fatiha ya zo abin da ya shafi a Suratul Baqara, Suratul Ali Imrana, Nisa'i, dukkaninsu sai da ya ɗauko ya yi bayani har ya aje Suratul Nasi, babu wata sura wadda ba ta yi yabo da bayani akan darajar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba. Wannan taro da muke yi taro ne na nuna farin ciki da murna akan zagayowar lokacin haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba wai taro ne na tunawa da Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mishi daraja da ɗaukaka wadda ya fi ƙarfin a mance da shi, balantana a ce an tuna da shi ba. Wani mawaƙi yana cewa: "Wa kaifa azkuruhu ma kuntu ansahu." Masu cewa ina taron maulidin Annabi ina yi ne wai don in tuna da shi. Ya ce, to ya zan tuna da shi tun da ban mance da shi ba? Ai abin da ka mance da shi ne kake tunawa da shi. Manufar wannan taro, muna yi ne domin la'akari da zagayowar irin lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Munasaba, munasaba ma'ana dacewa da lokaci. Kamar yadda aka san cewa babu lokacin da al'ummar musulmi ba su karatun Alkur'ani, babu wannan lokaci. Amma mutum biyu ba su yi saɓani ba akan cewa babu lokacin da ake yawan karatun Alkur'ani kamar a watan Ramadan ba. Me yasa ba lokacin da ake yawan karatun Alkur'ani a Ramadanu? Sai don la'akari da munasaba. Ramadanu shahrul Qur'an, Ramadan shine watan Alkur'ani. Shi yasa babu lokacin da ake yawan bitan Alkur'ani safe, rana, marece, dare kamar a watan Ramadan ba. Saboda me? Saboda watan Alkur'ani ne. Don haka Allah subhanahu wataala ya ba Annabi sallallahu alaihi wata irin daraja da ɗaukaka wadda babu yadda za a taɓa mancewa da shi. Ya za a yi a mance da Annabi sallallahu alaihi wasallama har a tuna da shi a wata ɗaya ko wata biyu, tare da cewa Allah madaukin sarki ya saukar mashi da Alam Nashrah? A cikin Alam Nashrah Allah subhanahu wataala yake cewa: "Wa rafa'na laka dhikrak", mun ɗaukaka ambatonka gare ka ya Rasulullah. Wata rana mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji yana karanta gaisuwa gare ka ya Rasulullah. Sun gama, ya isar da aikan Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi mala'ika Jibril kamar ya tafi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mala'ika Jibrilu alaihi salam, ya ce: "Ya Jibrilu, Allah madaukakin sarki ya saukar mini da wata aya a haƙƙina, ita ce nake son ƙarin bayani gare ka." Sai da Jibrilu alaihi salam ya ce: "Kamar me kenan ya Muhammad?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Allah ya saukar mini da warafa'ana laka dhikrak, cewa mun ɗaukaka ambatonka gare ka ya Rasulallah."
Da manzon Allah sallallahu alaihi ya ga mala'ika Jibrilu haka, sai na Jibrilu ya ce hatta as'al alima, ni ma sai na roƙo masanin gaba ɗaya ƙarin bayani. Domin shi mala'ika Jibrilu alaihi salam da ya ji manzon Allah ya yi wannan tambaya, ya san akwai magana kenan. Don haka sai bai saurin ba da amsa ba, sai ya ce ni ma sai na roƙo masanin gaba ɗaya cikakken bayani a haka. Jim kaɗan mala'ika Jibrilu alaihi salam ya dawo ya ce ya Rasulallahi, da ma'anar haka ya ce Allah subhanahu ta'ala ya ce in gaya maka abinda Allah ya ce ya gaya mala'ika Jibrilu ya gaya ma annabi sallama, ma'anar wa rafa'na laka dhikraka shine annabi sallama ya ce ka koma ka ce mashi ma'anar haka an yuzkara mata zukirtu, ka ce mashi abinda nake nufi da na ɗaukaka ambaton shi gare shi shine a ambaci shi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mata zukirtu, duk sanda aka ambace ni ni Allah, duk sanda aka ce la ilaha illallah za a ce Muhammadu Rasulullah. To ashe kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata irin daraja da ɗaukakar da in dai za a mance da shi to za a mance da Allah. Domin Allah subhanahu wataala ya ce wa rafa'ana laka dhikrak, duk sanda za a ambaci Allah za a ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa sai na Hassanu a wannan ma'ana sai yake cewa wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi mata qala fil khamsil mu'adhdhin ashhadu. Yace Allah subhanahu wataala ya haɗa sunan shi da na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko ya haɗa sunan manzon Allah da nashi, mata qala fil khamsil mu'adhdhin ashhadu, duk lokacin da ladanin da zai kiran sallah zai ce ashhadu Allah ilaha illallah, sai ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Kaga a dukkan garin musulunci za a yi sallah, inda duk za a yi sallah a garin musulunci za a kirawo sallah inda ta jam'i ce. Don haka a nan garin Gusau da nan jihar Zamfara, Allah kaɗai ya san adadin wannan kira da aka yi a yau. Jiya an yi, rana ita yau an yi, rana ita jiya an yi. Saboda haka kullum cikin ambaton manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ake. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya daga darajar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ta yadda babu sanda za a ce Allah ba a ce manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga darajar da Allah subhanahu wa ta'ala ya daga ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar bayanin da na yi a baya, Alƙur'ani shine mafi girman littafan da Allah ya saukar, alkutubus samawiyya, dukkan littafai ko alkutubul munazzala, dukkan littafan da Allah ya saukar daga sama ba kamar Alƙur'ani. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar shi a cikin annabawa da manzanni, sai ya zan a cikin littafai ba kamar littafin shi. Wannan abin da wannan yake nunawa girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga abin da Allah ya yi ma manzan Allah na karramawa, yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa da komi, haka duk abin da yake da alaka da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya fi na kowa, ya fi na komi. Misali, a annabawa da manzanni ba kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, su kuma annabawa da manzanni ba irin su a cikin al'ummatai. Kowace al'umma annabinta ya fita. In ka tara annabawan nan gabaki ɗaya, su kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi su. To yadda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi dukkan annabawa da manzanni, to haka littafin da Allah ya bashi sai ya fi dukkan littafan annabawa da manzanni. Yadda Allah subhanahu wataala ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi dukkan annabawa da manzanni, sai ya zanto cewa Allah subhanahu wataala ya sanya shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ta fi dukkan shari'un annabawa da manzanni. Hasali ma an shafe dukkan shari'u da shari'ar manzan Allah. Bi shari'atihi kullu shara'i tunsaku, an shafe dukkan shari'u da shari'ar manzan Allah. Yadda manzan Allah ya fi kowa, haka sai ya zanto cewa matayen manzan Allah suka fi matan kowa, saboda a mazaje ba kamar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zan a matan aure ma ba irin na manzan Allah. Shi yasa Alqur'ani yake ce muna ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa, ya ku matan annabi ba ku zamo kamar kowane ɗaya daga mata ba. Ma'anar shi, yadda ba kamar mijinku a dukkan mazajen duniya gaba ɗaya, haka ku matan shi ba kamar ku a cikin dukkan matayen duniya gaba ɗaya. Haka kuma Allah subhanahu wataala ya daga darajar iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yadda manzan Allah ya fi kowa a matakin 'ya'ya, haka iyayen manzan Allah suka fi kowa a matakin iyaye, haka 'ya'yan manzan Allah suka fi kowa a matakin 'ya'ya. Kai hasali ma saboda girma da darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zanto cewa An samu abin da malamai suke ce ma qalbul aini. Akwai wani abin da malamai suke ce ma qalbul aini, saboda mu fahimci girma da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai abin da malamai suke ce ma qalbul aini. Menene qalbul aini? Shine a waton abin da bai canza a isko ya canza. Kamar yaya? Waton duk mai hankali ya san wanda ya riga ya zama wanka, ya riga ya zama wanka har abada, ba sanda zai dawo ya zama ƙararka, balantana ya dawo ƙaninka. Amma saboda girma da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu ɗa ko ɗiya ta koma uwa. Saboda girma Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu qalbul aini. Shine ta wajen matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin su akwai Sayyidatuna Aisha, diyar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, akwai Sayyidatuna Hafsa, diyar Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Amma daga sanda suka auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka zanto uwayen mu'minai, wanda a cikin mu'minan nan har da iyayensu. Allah subhanahu wataala yana cewa: "Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancanta da mu'minai fiye da kawunansu. Dukkan mai imani wajibi ne manzo Allah ya fi cancantar ya so fiye da iyayen shi, fiye da matan shi, fiye da ƴaƴan shi, fiye da dangin shi, fiye da kowa, hatta rayuwar shi. Duk wanda yake mai imani, manzon Allah sallama ne mafi cancanta gare shi ya ba shi kariya, ya kare martabar shi, ya kare alfarmar shi fiye da yadda zai kare alfarmar kowa a duniya. To a bisa wannan ne sai Allah ya ce: "Wa azwajuhu ummahatuhum." Matayen Annabi uwayen mu'minai ne. Dukkan mai imani, matar manzon Allah ta zama innar shi. Kaga a cikin matayen Annabi akwai Sayyida Aisha, da diyar Sayyidina Abubakar Siddiqu ce, amma daga sanda ta zama matar manzon Allah ta zama ummul mu'minina, ciki har da babanta Abubakar, saboda dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Sayyida Hafsa. Kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam diyar Sayyidina Umaru ce, amma daga sanda ta auri manzon Allah sai ta zama ummul mu'minina. A cikin al-mu'minina din da hatta Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka martabar manzon Allah kenan. Allah ya girmama manzon Allah da ɗabi'u wanda ba ne irin shi. Ba wanda ya haƙurin manzon Allah, ba wanda ya gaskiyar manzon Allah, ba wanda ya amanar manzon Allah, ba wanda ya tsoron Allah manzon Allah, ba wanda ya gaskiyar manzon Allah, ba wanda ya jaruntar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Kuma lokaci ne babu da za mu ji dukkan waɗannan misalai daga Alƙur'ani na ɗabi'un shi da halayen shi da dukkan abin da Allah ya yi mashi. Dama babbar hikima ta aiko manzon Allah sallama shine cika ɗabi'un girma. Manzon Allah ya ce: "Inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Hakika an aiko ne dan in cika ɗabi'un girma. Saboda haka muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya yi muna wannan arziki na sanya mu cikin waɗanda ke nuna farin ciki da murna a bisa samuwar wannan babban arziki, wannan babbar daraja wadda Allah bai yi mai girman daraja ɗauka kamar manzon Allah ba. Yasa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai da ya rantse da Allah ya ce: "Wa wallahi la tulfi li Ahmad thaniyan fa Ahmadu fardun jawharun lan yuqassama." Shehu ce na rantse da Allah, manzon Allah ba bai da na biyu. Manzon Allah gol ne, manzon Allah jauhari ne tilo wanda bai rabuwa. Can manzon Allah shi ke da jumlatul husni a lokacin da Annabi Yusuf yake da rabin kyau. Mun gode ma Allah. Allah ta'ala ya kara ma Annabi tsira da aminci, Allah ya kara ma Annabi wasila da fadila, Allah ya kara ma iyalan gidan shi tsarki, Allah ya kara ma sahabban shi yarda, Allah ya kara muna soyayya zuwa gare shi. Masu martaba sarakunan mu, Ubangiji Allah ya kara musu lafiya. Mai girma mai daraja mataimakin gwamna, Allah ya kara lafiya, Allah ya biya bukatu, Allah ya ƙara jagora cikin dukkan al'amuran ku da namu baki ɗaya. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ya maimaita muna wannan taro. Ubangiji Allah ya sanya mu cikin da'irar masoya manzo Allah na gaskiya, masu soyayyar shi da biyar sunna shi da sun duk abin da ke da alaƙa da shi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sarkin Sharifi, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara martaba da sauran shurafa baki ɗaya. Allah ya ba mu albarkacin ku. Muna roƙon Allah don alfarma al'ummar musulmi da shurafa da suka haɗu a wannan wuri, halin da ƙasar mu take ciki, musamman jihar mu ta Zamfara, na matsalolin tsaro, Allah ya kawo mu na ƙarshen ta. Allah ya dawo muna da dawwammamen zaman lafiya tun daga gidaddajin mu, Unguwanninmu, garuruwanmu, jihar mu, ƙasar mu da duniyar musulunci baki ɗaya. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Khalifofin mu, Allah ya kara musu lafiya, Allah ya ja kwanan su da namu baki ɗaya, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
في كل ظلمة وملمة، فكانوا سفن نجاة هذه الأمة. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام الأصفياء، خير نبي أرسله وإمام فضله، محمد سيد الورى وأشرف من وضع الثرى، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، bayan godiya ga Allah mai kowa mai komai da salati ga shugaban halittar Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah bai yi kamarsa ba a cikin halittarsa, kuma ya yi alkawari ba zai yi ba, da Allah ta tabbata ga managartan bayin Allah. Ina amfani da wannan dama in miƙa gaisuwa ta ga 'yan uwana a cikin addinin Musulunci, musamman wakilin gwamnan jihar Zamfara kuma deputy gwamna, Sanata Alhaji Hassan Nasiha. Muna maraba da shi da halartuwa wannan taro duk da gajiya da kaza da kaza da kaza, amma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya taso saboda girman Annabi a wajensa, ya zo ya zauna tare da mu. Allah ya saka da alkhairi. Muna maraba da manyan iyayenmu sarakuna, man mai martaba Sarkin Zamfaran Anka, wanda yake shine ciyaman na majalisar sarakunan jihar Zamfara, wanda yake duk abin da muke gani na haɗin kan sharifai a wannan zamanin daga gudunmawar da ya bamu ne. Muna gode masa, Allah ya ƙara masa lafiya ya ja kwanuka. Da babban mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, wanda yake shine wakili na mai alfarma Sarkin Musulmi, muna yi masa maraba da zuwa, kuma muna gode masa da ya zo ya musharaka da talakawansa a cikin hidimar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna ƙara miƙa godiya ga mai alfarma Sarkin Musulmi ga irin gudunmawan da yake bayarwa a cikin addinin Musulunci da gudunmawan da yake bayarwa ga abin da ya shafi sharifai jikokin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da muka je da shi zai karɓe mu, zai tsaya, zai ba mu goyon baya, zai karfafe mu. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna maraba da wakilin mai martaba Sarkin Gwandu, shine Muftin Gwandu, wanda shi ma ya yi musharaka da mu a wannan bagire mai albarka, yana wakiltar mai martaba Sarkin Gwandu. Muna roƙon yadda duka suka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Da manya-manyan shehannanmu, 'ya'yan shehannanmu wanda suke a wannan waje, in na ce in faɗa ɗaya bayan ɗaya lokaci ba zai bamu ba, amma akwai ɗan maulanmu Shehu Atiku Sanka Kano, yana tare da mu a wannan bagire mai albarka. Akwai halifan maulanmu Shehu Balarabe da halifan maulanmu Sheikh Salisu Lungun Malamai Saidi Muhammad Al-Amin, da Sheikh Malam Muhammad Mustapha Sheikh Ibrahim Sahihi, wanda ya karantar da mu abin da muka amfana sosai a wannan waje. Sannan a wannan bagire akwai sarakunan sharifai na kowace jiha a Najeriya, duka sun halartu, tsakanin na jihohi da na ƙananan hukumomi da dukkan sharifai daga ko'ina, har da irin Nijar da sauran dai makwabtan jihar Najeriya, duka sun shigo domin su taya mu musharaka a cikin wannan mazauni na girmamawa ga Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga Khalifa Tahir Bello, wanda shi ma yana tare da mu a wannan waje. Dukkan hidiman addini yana ba mu gudunmawa a ciki. Ina neman afuwa, in na ce zan kawo ɗaya bayan ɗaya to lokaci ba zai bamu ba. Haka mai girma Sarkin Gabas na Gusau, shi ma yana tare da mu a wannan bagire mai albarka, da shehannai da halifofi, da babban bako mai jawabi shine Sheikh Zubairu Madigawa, Wanda insha Allahu za a gabatar da shi domin ya gabatar da jawabinsa a gaban mai girma gwamnan jihar Zamfara, wanda mataimakin gwamna yake wakilta, da kuma manyan iyayenmu sarakuna. Ina fatar za a yi muna afuwa akan wannan. Sannan ina amfani da wannan dama da harshen Majalisar Sharifai ta ƙasa gaba ɗaya mu yi godiya ga gwamnan jihar Zamfara ga irin namijin ƙoƙari da yake yi ga abin da ya shafi al'ummar musulmi da dukkan al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya. Sannan shine gwamna na farko wanda ya duba ya kalli sharifai, ya kula da su, ya kyautata musu. A cikin alkhairan da ya muna, ya ba mu mota ta alfarma wanda duk inda muka je ba za a raina mu ba, za a mutunta mu. Alkhairansa suna da yawa a cikin Majalisar Sharifai. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Yanda ya tafi Allah lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Sannan kuma Allah ya cika mana burinsa a cikin dukkan abin da yake so, albarkan masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka taru a wannan waje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sakatare General na ƙasa zai gabatar muna zuwa an jima da sarakunan sharifanmu gaba ɗaya tare da wazirin Larabawa na Najeriya, insha Allah.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna cike da farin ciki mun zo wannan majalisi inda kamar yadda wani malami ya ce, ba wai tuna ake ba za a yi manta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tuna shi. Bari ƙara jaddada amfaninsa da alherinsa ga duniya. Muna roƙon Allah ɗaukin sarki, Allah shi ba kowa ladar da ake wannan taron, kuma da kowa suka zo lafiya, Allah shi ba da kowa lafiya. Muna son yi amfani da dama mu ƙara kira da haɗa kan al'ummar musulmi. Idan sarkin Sharifai zai tuna, na ba shi wani aiki, na ce wani abu na nan na shigowa baƙo sabo ga al'ummar musulmi Najeriya, inda ake amfani da social media, malamai wasu wasu suna zagin junansu, ko kuma wasu yaransu suna zagin manya-manya. To mu da iyayen jama'a ba mu jin daɗin wannan abin. Muna so ku fara a ja kunnen kowa, ba alheri ba ne wannan, ƙara raba al'umma yake yi. A ba kowa da hujjar shi, babu wanda zai ce wa ya wani ga Allah, babu wanda zai ce ya wani ga addini. Matsawar ka yarda da kalmar nan kuma kana aiki. Saboda a bar wannan jaye-jaye, bai da amfani ko alama. Shi zai ba da kafa a ƙara daina al'umma musulmi kuma a yadda muna da mutunci. Ba mu jin daɗi haka da matsayin mu sha to kuma ma za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi da ku mu ja kunnen duk masu yin wannan abin su bari. Ga halin da muke ciki, rashin tsaro, kada abin kuma ya sake zuwa, domin in wannan yanzu zai ƙara caɓe harkoki. Yanzu ina za mu shi mu tsaya ga masu ta'adda, ko mu sake dawo kuma cikin gida faɗa ya ɓarke, ko kuma soke-soke da maganganu da su dace ba duk ka duba social media. To ba al'ada ce ta musulmi ba, wani abu ne shigo daga baya. Muna son mutane su farga ƙwarai, su ja kunnen sauran mutane. Mu za wannan dama ya roƙi wakilin mai alfarma sarki musulmi ya kai wannan saƙon gare shi, a kira taro na musamman na manyan-manyan malamai daga kowane jinsi na ƙungiyoyin addini, a yi faɗakarwa, a ja kunnen mutane, kuma a ɗauki matakin horo ga duk wanda ya saba yana bata zamantakewar musulmi. Da wanda muke godiya ƙwarai da aka gayyato mu, kuma muna farin cikin an gayyato mu, kuma muna alfahari an gayyato mu. Za mu shiga da ba da goyon bayan mu ga duk abin da shafi addini, da duk inda aka ce za a yi abu na alheri ko kuma abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah muna da lafiya sai mun tafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A wannan jiha da wannan ƙasa bana.
بالله العلي العظيم.
Allah shi ma ɗari ɗan malam Ashafa.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Amin sahibul karamati.
Mai daraja mataimakin gwamna, Distinguished Senator Hassan Nasiha, mai martaba Sarkin Zamfara Anka, kuma shugaban Majalisar Sarakuna ta Zamfara, wakilin mai martaba Sarkin Gwandu, manya-manyan Malamai, shehunai daban-daban da suka zo da wurare daban-daban da sauran jama'a ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin, Malam Sambo dan Malam Ashafa.
Alhamdulillah, sai mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko akan kowa da komai, da ya raya mai kawo wannan rana kuma ya nufe mu da haɗuwa a wannan wuri. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya so ya halarci wannan taro, amma sai wasu abubuwa suka bijiro, sai sa aka bugo, sai aka same ni, sai ce yana son in zo in wakilce shi kuma in sanar da cewa maganar da ya sha faɗi har yanzu haka take, wadda ni ma ina koyi ina faɗinta ta wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuma ya roƙa da cewa a yi ƙoƙari a tarbiyyantar da yaranmu domin su samu kyakkyawar tarbiyya, kada su shiga wasu abubuwa waɗanda bai dace su shiga ba, domin hakkin uwaye ne, tun ma ba malamai ba, su ga cewar sun ilmantar da 'ya'yansu domin su zama mutanen kirki. To ya dai yi maganganu da yawa waɗanda ya ce in faɗa, wanda lokaci ba zai bayar ba, amma dai yana addu'a duk waɗanda suka zo daga ko'ina, Allah ya sa a yi taron nan lafiya kuma a ƙare shi lafiya.
Amin, mai horo abi Allah.
Kuma yadda muka haɗu haka, Allah ka haɗa mu a cikin aljanna.
Amin, mai aikin Musulunci.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Numfasawa sannu.
A ƙarƙashin, ban san me zan abbara da shi ba, wannan fusaku masu wanda Allah ya aje daraja da matsayi da martabobi a gidansu baki ɗaya, su ne jikokin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙarƙashin wanda ya tattaro mu, ya tara mu, ya mana hidima domin mu zo mu faɗi Annabi. Mai girma wato gwamna na jihar Zamfara a cikin wakilcin muƙaddashinsa, mataimakinsa, sannan masu girma, masu alfarma, masu ƙasa, masu jama'a, sarakuna masu girma, manya-manya-manya-manyan baƙi, waɗanda kamar yadda kullum nake faɗa, in na ce manyan baƙi, abin da nake nufi shine masoya Manzan Allah. Duk mutumin da yake masoyin Annabi ne, haƙiƙa Ubangiji tabaraka ta'ala ya girmama shi, masa martaba. To ina gaishe ku baki ɗaya da harshe na ƙasƙantar da kai, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan majalisi yana da haƙƙi da yawa wanda ya kamata a yi ijazi, shine a yi abu a taƙaice saboda manyan fusakun da suke gurin. To kuma Allah ya taimake mu, abin da za mu magana a cikinsa abu ne wanda
Ya la la ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, la la ilaha illallah, la la ilaha illallah, la la ilaha illallah.
Yawwa, alhamdulillah. Na ce abin da za mu yi magana a cikinsa Abu ne wanda fafihi sawa'un muhsirun wa ahu ramzi, da wanda zai cinye daren nan baki ɗayansa har gari ya waye yana faɗa, da wanda zai zo ya tsaya kalma ɗaya.
Ya kamata ya tsaya wurin. Ya kamata ya tsaya wurin.
Da wanda zai zo ya tsaya ya kalma ɗaya ko biyu ko uku, duk gabaki.
Yana wurin, yana wurin, yana wurin, malam ya zauna. Eh, wayoyin ba.
La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah.
Alhamdulillah. Wato abin da ya tara mu a nan, wato lamarin Allah ne, wani sha'ani ne na Allah wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai sanya wani gap ko tsakani ba tsakaninsa da wannan lamarin. Menene wannan abin? Shine janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kullum Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ce, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ba zancen faka annama ata Allah ba. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wato haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya tsakaninsa da shugaban halitta wanda muka taru nan saboda shi, baya sanya wani abu tsakaninsa da shi. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. To haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tare da shi. Shi yasa Ubangiji da ya tashi fitar da baiwa, shine mai komai da komai, shine mai kowa da kowa. Allah bai kuma yi tarayya da wani ba a cikin mulkin ƙwayar zarra na duk abin da yake baiwarsa ne. In dai abu na Allah ne, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai tarayya da wani ba a cikin mulkin wannan abu, a cikin kasancewar wannan abu halittarsa ne, mulkinsa ne, bawansa ne baki ɗaya. Shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala ba shi da alaƙa da dukkan halitta illa baki ɗaya dukkansu bayinsa ne. Ya yi nufi ya yi baiwa, da ya tashi fitar da baiwarsa ga baki ɗayanta, kacokan abin da ya rage guda ɗaya ne, shine allantaka. Baki ɗayan baiwarsa sai tattara ta ya aje ta a cikin annabi. Babu wani abin da ya rage, imma ko na zahiri ne abin ko na baɗini ne, baki ɗaya in dai abu daga Allah yake, na ko menene abin, jauhari ne abin da za a iya gani ko a taɓa ne, ko ku a'a abin da sai dai a riske shi da hankali ko da ilimi ko da zuciya ko da kowane irin alami na baɗini. To baki ɗayan baye-bayen Allah ga baki ɗaya abin da ya riƙe bisa karo manzon Allah ba shine allantaka. Shi yasa ya zama huwal kullu kuma minhul kullu kuma baɗinan wa zahira. Manzon Allah shine duka kuma duka daga gare shi ne, kuma ciki da bai. Babu abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya rage wa manzon Allah sai allantakarsa. Ita kadai ce ya riƙe, wato ya bar wa zatinsa wannan, ya saka wa zatin manzon Allah dukkan baye-baye. Shi yasa duk abin da wani mahaluki zai samu, ko mai kowane ne shi mahalukin nan, in dai Allah ne ya yi shi, to abin da zai samu a tafin annabi zai same shi. A nan Allah ya aje baiwa.
Wadda yake keɓantacciya da yake muminai, irin su imani, irin su hikima, irin su ma'arifa, irin su makarimul akhlaqi, irin su, to gabaki ɗayansu 100% ɗinsu a cikin ma'aiki Allah ya aje su. Haka da kuma baiwar da take wa maka na da'u rabbika mazu, wato wadda ba a riƙe wa kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ga baki ɗaya an saka masa, to a dai tafin manzan Allah suke wannan baiwar baki ɗayanta, kowa a nan zai samu. To wannan mai wannan matsayin a gurin Allah shine muka taru a nan. Sarki na sharifai jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ɗan cikin gida, ya tashi tsaye da ya cinye dararensa da kwanakinsa, ya hana, na tabbatar ban san iya kwanakin da ya hana idanunsa bacci, ya hana wato tunaninsa sukuni, ya hana jikinsa nutsuwa, yana kaiwa da komowa domin tabbatar da wannan taron ba. Saboda me? Saboda yawa kakansa hidima. Saboda ko ba shakka hidima ga manzon Allah nan tafi cancanta, nan tafi dacewa ma a ganta. Taron maulidi babu abin da ya tara shi illa a ce annabi. Shi ko idan aka ce manzon Allah, to an ce komai da komai. Ko me aka faɗa ba annabi ba, to juzu'i aka faɗa, yanki aka faɗa. In kana so ka faɗi ɗungurungun, kana so ka faɗi kwata-kwata, to sai dai ka ce annabi Muhammadu shi ne kwata-kwata. Amma duk abin da za ka faɗa ko menene shi, to ka faɗi wani juzu'i ne. Ta nake dai ƙur'ani ai shi ne ƙarshen zance ko? To shi ƙur'ani wato yana buƙatar zatin annabi, domin ƙur'ani siffa ne. Ita ko siffa dole tana jingina ne zuwa ga wani zati. To zatin manzo Allah shine majinginar ƙur'ani. Kana khuluquhu alqur'ana. To annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, shi muka haɗu mu faɗa a nan, wanda shi kaɗai ne a cikin halitta Allah idan ya ce ana, to wannan a nan haka yake gaske ne. Amma duk wanda ya ce ana, to ya istighfari, bai isa ba. Manzo Allah shi ne isa ya ce ana, shi yasa ya ce ana Muhammadu wa ana Ahmadu wa ana al-mahi allazi yamhu Allahu bihi al-kufra wa ana al-hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami wa ana al-aqib allazi laysa ba'di nabiyyun. Manzo Allah ya ce ni ne Muhammadu, in ji annabi. To ya isa ko ya faɗa, saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya masa haka. Dan shi kaɗai ne Allah yanda Ubangiji ya yi shaida da tasa martaba, haka kuma ya yi wa manzon Allah shaida da tasa martaba. Ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Sai ya ce mai kuma wakafa billahi shahidan Muhammadun Rasulullahi. Saboda haka yi wa kansa shaida da martaba, yi wa manzan Allah shaida da martaba. Wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah. Ana Muhammadu, in ji annabi. Muhammadu wannan suna fasararsa ba ta da iyaka, domin abin da ya tattare hamdu ne, da hamdul wajibi da hamdul imkani. Hamdun da yake fitowa daga Allah tabaraka wa ta'ala, yabo da kirari da yabawa na Allah suna sauka ne a zatin annabi, nan yake ta kwaran su, nan yake ta yabo. Don kuwa baya barin ɗarfata ainin na duban manzan Allah da kirari gare shi da kwaranyo masa baye-baye. Shine inna Allaha yusalli wa mala'ikatahu yusalluna. Dan salatan guda biyu daban-daban ne. Saboda haka takadirin aya inna Allaha yusalli, Allah yana nasa salatin, wa mala'ikatahu su ma yusalluna, su ma suna nasa salatin irin nasu da ya dace da matsayinsu. Shi ko mala'ika duk cikin halitta Allah kun sani babu abin da ya kai mala'ika yawa.
Da za a ce mala'ikun sama kawai su sako su dinga tsintar tsakowoyi na doron duniya nan, sai sun tsince an rasa yadda za a yi da sauran, ba su da iyaka. To baki ɗayansu, da mala'ikun da suke sama, da wanda suke al'arshi, da wanda suke gaban al'arshi, da waɗanda suke muƙarrabuna, da karubiyawa, da hafazatu a nan, da duk gabaki kai, hatta da mala'ikun da suke cikin mahaifu na mata, wanda suke taron abin da zai sauka a cikin cikin ya mace, baki ɗayansu Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allaha yusalli wa mala'ikatahu yusalluna alawa ala nabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah na yi, mala'iku na yi, Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Ana Muhammadu, sannan wa ana Ahmadu. Duk cikin halitta Allah babu wanda ya san yaya za a yi a gode wa Allah sai annabi. Shi yasa ya zama Ahmadu. Dan duk abin da ka yi na godiya, ƙarƙarinta godiyarka ka ba Allah, kai wa Allah kirari, ka isa Allah ya buɗe ma wannan, Allah ya buɗe ma ka bi shi. Akwai wata ni'imar da ta kai wannan? Allah ya buɗe ma har kai imani da Allah da manzan Allah, har ka bi shi, kai masa kirari, kai ai Allah bai da wata baiwa da ta kai wannan. To yayi maka wannan baiwar, ita kuma gode mata, gode wa wannan baiwar. To ba wanda ya san hakikar gode wa Allah sai manzan Allah. Shi yasa ya zama Ahmadu, shi yasa ya zama Ahmadu alaihi salatu wassalam. Yasa ya ce ana Muhammadu wa ana Ahmadu wa ana al-mahi allazi yamhu Allahu biyal kufra. Annabi alaihi salatu wassalam, wato shi Allah idan aka taba shi, aka yi masa abin da baya bai kamata ba, ba ko mafi mugun abu da za ka yi masa wanda bai kamata ba irin danganta masa abokin tarayya ko ka danganta masa ɗa ko mata. Shi yi wa Allah wannan to matsayin kamar a dangane da kai mutum, mutum ya zo ya dubi fuskarka ya ci ma mutunci ta uwa ta uba. To abinda masu wannan aiki suke wa Allah kenan tabaraka wa ta'ala. To idan aka yi wa Allah wannan, halittun Allah ne suke gigicewa, suke gigicewa su shiga wani hali. Ya kadu samawati ya tafaddarna minhu watan shaqqal ardu wa takhirul jibalu hadda inda aulir rahmani walada. Ko ba haka ba ya faɗa? Dukkan halitta Allah baki ɗaya, sammai da ƙasa da tsaunuka da abin da ma ba a faɗa ba baki ɗaya, wato suna girgiza, suna raurawa, suna rikicewa idan aka danganta wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala abin da bai dace da shi ba na ɗa ko mata ko abokin tarayya. Halittun Allah baki ɗaya sai su rikici. To shi ko Ubangiji, shi ko manzon Allah, wato shi in aka taɓa shi, idan da rikicewa ja'izi ne ga Allah, sai a ce Allah ne yake rikicewa, saboda daga abin da za ka ji yana fitowa daga halararsa, ta nan za ka san an tsokano Allah. Wannan shi ne abin mamaki. Manzan Allah wani irin bawa ne, Annabi Muhammadu wani irin bawa ne. In an taɓa Allah, halittu su rikici. In an taɓa manzan Allah, shi kuma sannan aka taɓo Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa kaga ba taɓa yin mugun bawa irin Walidu ba. Ya yi rashin mutunci a janibin manzan Allah. To shi yasa bai same ta da sauƙi ba gurin Allah. Ubangiji ce zarni wa man halaqatu wahida waja'altu lahu malan mamduda, zuwa wannan ayoyi. Sannan ya koma cikin suratu Nun ya ce wa la tuɗe kulla hallafin mahin. Wannan zagi ne na cin mutunci sosai ake masa. Kai daga ji ka san an taɓo Allah tabaraka wa ta'ala. Wala tuɗe kulla hallafin mahin Hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da zalika zanim an kana zamalin wa banina. Wai me yayi ne? Idza tutla alaihi ayatuna, idan annabi yana masa karatu, yana karanta masa ayoyin mu, qala asatirul awwalina. Manzo Allah yake karyata, yake danganta shi zuwa ga tatsuniyoyi da labarai. Wannan shine abin da ya jawo wannan tashin hankali. To annabi kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne a cikin dukkan halitta Allah wanda Allah ya masa wata irin sarauta, ya yi masa wata irin ƙasaita, wadda shi idan an masa to ba shi da kakaki sai Allah. Allah ne zai mayar. An ce tabba, Ubangiji ya ce tabbat kai ma. An ce labtaru, Ubangiji ya ce kai ma labtaru. Haka yake, duk abin da ka gaya masa sai ya mayar ma. Shi yasa yanzu wannan taron da ka gani, sarkin sharifai ya yi wa kakansa ne manzan Allah. To wallahi idan da Allah zai buɗe mana kashafi a cikin ruhinmu, insha Allah za ka ga sharifi Allah ya tara masa taro nasa, shi kuma za ka ga ya tara masa irin nasa taron. A san ku ya fi taron mu tabaraka wa ta'ala. In ka kula da manzan Allah, ka kula da annabi, ka damu da annabi, ka shagaltu da annabi, irin yadda shi yake cewa fa kulliya mashghulun bi kulli muhammadin, fa kulliya mashghulun bi kulli muhammadin. Harshe na shagalta da manzan Allah, hankali na shagalta da annabi, zuciyata ta shagalta da annabi, jikina ya shagalta da annabi, dukiyata, kuɗi na ga baki da duk abin da na samu ya shagalta da manzan Allah. Hakan nan ayyuka na ko komai nawa a cikin dukkan lamari na. To wannan ne wannan matsayin. Wa man haluhu hali madad har ya shimahu, babu makawa, ko ana so ko ba a so, wanda wannan ya zama halinsa to sai ya ɗaga, sai ya sama, saboda ya damu da wanda Allah ya damu da shi, ya kula da wanda Allah ya kula da shi, ya damu da wanda Allah baki ɗaya ba shi da wani muradi sai shi. Ainihin muradin haƙƙi kenan manzon Allah Annabi Muhammadu. Kai kuma ya shagaltar da kai da shi, a ka gama arzuta duniya da lahira, ka gama arziki, ka gama arziki. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wato yanda Shehu da Bahani yake faɗa, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce masali fihi fi madihi kama law wasafa al'arshi zarratul amsha'u. Shi yasa dukkan madihai masu yabo sun yi, sun yi, sun yi, sun yi. Kaga yabon nan da Shehu Ibrahim yayi na diwani, yayi, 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 da yayyaban, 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 ya duba annabi sai ce jalla ɗaha wa ta'ala fawqa fikiri wa maqali. Ya ce kai manzo Allah ya fi ƙarfin tunani na, ballantana zance na, tunani na ma ba zai iya tunano annabi ba, ballantana baki na ya iya faɗarsa. Bayan ya yi diwanin, ya yi diwanin, ya yi diwanin shekara da shekaru, yana ta cewa annabi, yana ta cewa annabi, yana da ya dubi manzan Allah sai ce jalla ɗaha wa ta'ala fawqa fikiri wa maqali. Wani wurin ya ce fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun madadda la ya ti bi haƙiƙa mahiya. E wai waƙoƙi na mai waƙa shi ma haka Alfazazi ai faɗa, ya ce ya jillu waya alu an ƙasidil muƙassidi. Ka san manzo Allah a babin ladabi ne ba za ka ce masa jalla wa ala ba, ba za ka ce masa, saboda tamizul maratibi, wannan Allah ake gaya. Amma kuma wannan siffar to Allah kuma ya bashi ita ta jalalar alƙadarin da uluwul ƙadarin, duk Allah ya bashi ita. Saboda haka jalilu din ne shi kuma aliyu din ne shi, alaihi salawatu rabbihi wa salamuhu. To shi yasa sai na bahani shi ma da ya dube shi ya ce kwatance na a cikin ƙoƙarin faɗarka da nake, yabanka da nake, kamar a ce makauniyar kiyashi ce, makauniyar kiyashi take ƙoƙarin Ta siffanta al'arshi baki ɗayansa. A san girman al'arshin Allah? An ce duk halitta Allah inda za a tsomata al'arshi sai an rasa inda take. To kwatancin yabona da manzo Allah bai wuce a ce kamar makauniyar kiyashi a jikin wani diddige na al'arshi take so ta wasafa al'arshin ba. Me za ta iya yi a ciki? Me za ta iya yi a ciki? Saboda me? Saboda kullu wasfin lahu ibtada'ata bihi istawaba khabar al-fadli minhu ibtida'u. Kullu wasfin, duk siffa ƙwaya ɗaya, duk wacce ka ɗauka ƙwaya ɗaya, kana ɗaukanta sai ka ga duk ka ga mai labarin falalar baki ɗaya, kuma gashi ƙwaya ɗaya ce a cikin miliyoyi. Yanzu na sha kawo maka misali ilimin manzan Allah, ilimi na annabi. Manzan Allah cewa yayi alaihi salawatu rabbihi wa salamuhu, ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu hatta aljannati wan nari. Babu abin da ya rage wanda ban gan shi ba face Allah ya buɗe min shi na gan shi, har gidan Allah, inda gidan da za a ga Allah, ka san da Allah ila rabbikal muntaha, har aljanna da abin da yake cikinta da abin da duk baki ɗaya Allah ya buɗe min shi na gan shi. Shi yasa idan aka ce wai manzo Allah ya san gaibu, wani ya ce bai sani ba. To ai manzon Allah ba gaibu ba, shi bai san komai ba ma, kuma ba shi da komai. Abin da yake da shi ƙwaya ɗaya ne tak, shine Allah. Abin da yake da shi ƙwaya ɗaya ne tak, shine Allah, kuma shi kaɗai ya sani. Amma gaibi, wato yanda masani yake cewa wa gibta anil makanuni wal gaibi raqiyan, ita gaibun kai tafiya a cikinta sai da ka kere ta, ka fita daga cikinta, ka zama kai ne gaibunta, ita gaibun, ita kanta gaibun ka ɓoye mata ya Rasulullahi. Wa gibta anil makanuni wal gaibi raqiya, sai da ka fita tun ana cikin shahada, ana cikin shahadar kana nan kaya a cikinta, kana tafiya, kana tafiya. Alaihi salawatu rabbihi wa salamu. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, walam akun ujassimu ma'ana id qasattu sanahu. Babu wani abu da zaka zo ka raba shi a zatin Annabi sallallahu alaihi wasallama face wannan abin sai ya zama baya ne shi a haƙƙin Annabi. Masu girma shugabanninmu, ba yanda za a yi mu ambaci martabarku sai mun nauyaya, mun yi jinjina. Haka Allah yake wa manzan Allah, haka Allah yake wa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wa
Baya faɗarsa sai ya jinjina, ya nauyaya. Ko baka san ko baka san afallahu anka lima azinta lahu, ka san wannan. Ahalu tawili suka ce malasa asla haka Allah, Allah ya kyauta aikinka, Allah ya kyauta aikinka. Wannan masu girma sarakuna muke gayawa, Allah ne ke gayawa manzan Allah wannan. Allah ya kyauta aikinka ya Rasulullahi. Eh, abin da kai ba komai, da ma ka ƙyale su ba kai musu izinin ba ma, ka ga yanda za su yi, ba da gaske suke ba ya Rasulullahi. Amma afallahu anka, aka ce da ya fara da lima din, to da abin ba zai yiwu ba, manzo Allah ba zai iya ɗauka ba. Shi yasa wani wurin da ya ce liman bai faɗi irin wannan kirarin ba, sai da ya fara da ya ayyuhan nabiyyu. Kaga ashe dai tana nan, martabar tana ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Ba rarauka bace, ba rarauka bace, kishi ne na Allah ga janibin Annabi. Ya wannan martaba, ma'abucin wannan martaba ta nubuwa, dan me zaka hana kanka abin da Allah ya baka dama? Wannan ba sunan rarauka ba a gurin ahalul ma'ani. Idan mutum ya dubi zancen da duka, sunansa kishi. Yana kishin manzan Allah ne a ce wani ya zo ya sa masa wani geji ba mai shi ba, tabaraka wa ta'ala. To akramaka Allahu, akramaka Allahu, wanda Allah yake wannan, me zaka ce a cikinsa? Ai wannan taro namu Bai kai ba, amma me ba mu da abin da za mu iya yi da ya wuce haka, ko ba haka ba? Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara lafiya. Insha Allah. Wannan abin da ya same ni, zan mutu ba zan tashi ba, ina jin ƙamshin aljanna. Amma ine maka wasiya, a duniya ban bar wani abu ba mai tsada a rayuwata, mai girma, mai muhimmanci da nake so a kula man da shi kawan manzon Allah. Ya ce a kula man da annabi, ka kula man da annabi, ka kula man da annabi. Sai ya shahada. Sai ga shi Allah, annabi ya zo, Jabir na kuka, baban shi ya rasu. Annabi ya ce, Jabir, ko ka yi dariya ko ka yi kuka duk ɗai, babanka ya yi shahada, na gan shi yana magana da Allah baki da baki. Ya ce, Abdullahi, ka ce in na raya ka zuwa wani yaƙi zan ga abin da za ka yi, to ka yi kuma na gani kuma na karɓa. Roƙi duk abin da kake so ni kuma in yi ma. Ya ce, Allah, abin da nake so ka sake sa man rai in koma duniya in taimaki manzon Allah, a ƙara kashe ni in sake dawowa, ka sake sa man rai in ƙara komawa in taimaki annabi, a ƙara kashe ni. Allah ka yi haka har sau 70. Ya ce don ina ganin na mutu ban biya haƙƙin manzon Allah. Kuma da za a yi mashi wannan ɗin bai biya haƙƙin ba, zai iya biya haƙƙin annabi ba. Allah ya saka malam da alkhairi.
Ta'ala wa barakatuh. Ina tsaye nan a madadin ɗanɗanku, shugabanku, Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, wanda yake shi ma akwai Sharif a cikin gidansa a yau a matsayin ɗa, kuma ya wakilto ni da cewa in gaya muku cewa baya nan amma yana nan, domin jiya muna Gumi, mun kwana a Gumi, muka shigo Bukkuyum yau a sanadiyar tafiya wadda take tana da muhimmanci zuwa Abuja ƙarfe 4 na yamma, kuma ya juya ya Abuja, kuma gobe yana Jigawa. Har bayan ya kai airport na Sokoto, bayan ya bani umarni a cikin garin Gumi na ya halarci wannan Maulid na biyu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ƙara da tunatar da ni bayan ya isa airport da cewa in san da cewa wannan majalisi na yau in tabbatar da na halarci wannan majalisi domin muhimmancinsa. Shugaba kuma shugaban majalisar sharifan Najeriya mutum ne a wurinmu a gwamnatance wanda muka kimanta, muka san darajarsa, muka san mutuncinsa, muka san biyayyarsa ga wannan gwamnati, kuma muka san haƙurinsa da kuma dukkan shawarwari da yake ba wannan gwamnati. Shugaban majalisar sharifai na Najeriya ya zama malami a cikin wannan gwamnati. Muna da hukumar majalisar malamai ta Zamfara baki ɗaya, wadda gwamna ya ofis, ga ofishinsa, ga ofishin shugabannin malaman nan. Shugaban majalisar sharifai yana cikin wannan kwamiti na UCC, wanda yake yana cikin masu ba wannan gwamnati shawara. A kowane lokaci muna tinƙaho da fahari da shawarwarin da yake ba wannan gwamnati. Muna tinƙaho da dukkan kowane lokaci da addu'o'i da ake wa wannan gwamnati da wannan jiha domin neman zama lafiya. Wannan majalisi na yau mai albarka kacankan darasi ne na zaƙalo darajar manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun sani ba don an aiko manzo sallallahu alaihi wasallama ba, ba za mu san abin da a daidai ba, ba za mu bi addinin Islama ba, domin ta hanyar manzo sallallahu alaihi wasallama Alƙur'ani ya sauka.
Alƙur'ani ya gwada muna ƙabli da ba'adi, daidai da ba abin da a daidai ba. Sarakuna guda biyu sun yi maganar wala tafarraqu, kada a rarrabu. Wannan aya a cikin Ƙur'ani ta fito. Da ba Manzo sallallahu alaihi wasallama ya kawo Alƙur'ani ba, da ba za a san wannan aya ba. Ashe kun ga Manzo sallallahu alaihi wasallama abun so ne a wurinmu, abun yadda ne a wurinmu, kuma labudda duk musulmi ba zai yadda ya ce shi musulmi ba ne, ko ba za a yadda ya zama musulmi ba ne, sai ya haɗa da son Manzo sallallahu alaihi wasallama. Domin kalma ta farko cikin shika-shikan musulunci shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Don haka wannan majalisi ya zama wajibi gare mu da ya kasance mu zo mu samu halartuwa domin ɗimbin albarkar da a cikinsa. Muna godiya ga shugabanni da na yi tunanin zaƙalo wani majalisi, domin ya zo lokaci daidai da ake da buƙatarsa, tun ba ga addu'o'i da za a yi ba tun daga wannan dare har zuwa safe. Kuma kamar da muka samu bayani, bayan safiya kuma za a sauke Alƙur'ani domin a roƙi Allah. Muna godiya ta musamman game da wannan majalisi. Muna addu'a ga dukkan malaman da na zo wannan bagire, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Baƙinmu da suka zo, baƙinmu abin fahari ne gare mu, abin tinƙaho ne gare mu. Malam Zubair, muna godiya da ɗauki ba daɗin da aka yi, da bara ababaɗen da aka yi na ababaɗe aka zo domin a ba da irin wannan ƙisoshi na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Sauran malama da za su yi majalisi zuwa safe, muna masu addu'a, muna masu godiya. Allah ya ba su ƙarfin gwiwa zaƙalowa da ba da bayanai na fahimta domin sauran almajirai su fahimta. A ƙarshe akwai saƙo daga mai girma gwamna zuwa ga kwamitin wannan zama, wanda mun sani an yi hidimomi da dama, an ba baƙi ruwa da dukkan makamantan waɗannan ababaɗe na abinci da duk wasu abubuwa da wanda ba a tsammana ba. Tara irin wannan al'amari hidima ce babba. Mai girma gwamna ya aiko ni da kuɗi miliyan 5, ga su ƙasa, a ba wannan tafiya domin ya kasance an ci gaba da yi ma baƙi hidima. Shugaba, da kai da majalisar ka, muna maka addu'a, Allah ta maka riko kuma ya baka ikon ci gaba da aiwatar da irin wannan aikace-aikace na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا شفيع فكل من سواك فقير للشفاعة معلن، فإني أرجوها بشير ولم أنل لها سببا غير الكبائر تعلن. أتيتك لا أرجو سواك محمدا، أتيتك لا أرجو سواك محمدا، وأنت مزوري أنت للخير معدن. بفاران بالبطحاء وتشفي سقامي، تجبر الكسر سيدي، وتعفو عن سواد دراها المهيمن. مررت ببدر بالفريش برابغ لمسجده والحر في القلب مكمن. لك الآد مني يا رسول فإنني أحبك حتى حين في القبر أدفن. يؤرقني حبك ليلي وكيف لا، ولا حسن إلا لحسنك يزين. النبي محمد. جزى الله برهام بخير جزائه، جزى الله برهام بخير جزائه، ويجمعنا في الجنة مع كولخ.
رضا الله عن شيخ شيوخ طريقة ووارث من الخلق جاء نذير. فشيخ إبراهيم، فشيخ إبراهيم ولي وذو كرم، ومن سبه إن لم يتب مات أبترا. أيا نور أعماق القلوب ممدها، وفيدة ذاك الختم خذ قيادها. رأيت رسول الله عينا ويقظة، وأولاك ما أولاك يا نعمة اللقيا. رأيت رسول الله سرا وجهرة، ومنكر هذا ليس عندي بأليا. وأهل بذا برهامة صاحب فيضة، وخيرات هذا الكون أنت ممدها. عليكم بحب غوث برهام يا أخي، فإني أحب الشيخ برهام كولك. أصير بحبي غوث في كل ليلة لمحو ذنوبي عند ربي بكولك. فوليت مقدار زمان كرامة، ووليت مقدار كرامة أولياء. لقد فاز من هذا الإمام إمامه، يكون مع شيخ في يوم القيامة شوي إبراهيم. أيا منكرو شيخي فموتوا بغيظكم، وإلا عليكم بالرجوع بتوبتي. أيا منكرو شيخي عليكم بتوبتي، وإلا تموتوا في الدوام الندامة. لقد ضل من قد مات بدون توبة، وإنكاره في الشيخ صاحب رتبتي. حياة بلا شيخ حياة مضلة، وموتي بغير الشيخ موت بدلتي. لا لا ترى من ينكر برهامنا إلا شقي حاسد متغافل شوي إبراهيم. لا لا ترى من ينكر برهامنا إلا شقي حاسد متغافل. ألا لا أبالي بالأساد لشيخنا، ولو عرفوني لا أغير شوكتي. محمد عبد الله ذلك برهام، وبرهام عبد الله ذاك محمد شوي إبراهيم. ألوف الخلق مألوف شفيع الله برهام، لا أنت اسم من كل مخوف الغوث برهام. شكور خالص الأعمال ولا كوالي برهام، يلين الجنب لا فظا غليظ القلب برهام. خشوع من سجاياك قياس الخلق برهام، إله الخلق أتاك زمام الكون برهام. لقد أوتيت كن فيكون كي شوي إبراهيم. لقد أوتيت كن فيكون فضل الله برهام، حبيب الحق بواب ولوج الكل برهام. أنلت الكل جدواك سوى شأنك برهام، جميل جابر الكسر لمن وافاك برهام. إمام الأولياء كل بهذا الوقت برهام، بروز الحق والتحقيق أريت الآية الكبرى رسول الله برهام، نفتش كما الأسوى ومن جاءك برهام. لا إله إلا الله محمد مولانا. ممدنا مرشدنا لله، ممدنا مرشدنا لله،
مولانا
توحيد مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
من يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان مولانا.
مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا.
متى لقيت
مولانا،
وشرعت نفسي متى لقيت
لا إله إلا الله محمد مولانا.
وشرعت نفسي متى لقيت
مولانا،
وشرعت نفسي
مولانا.
وقوم مكرمين محبوبين مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
آل أجيج هم حقيقيون
مولانا.
آل أجيج هم حقيقيون
مولانا.
مكرمين محبوبين.
Sarkin Sharifai Sharif Nur da sauran shurafa'u da masu martabobi wanda suka yi jawabi a ɗazu, manyan sarakai da kuma wakilin gwamna da sauran khalifofi da shehananmu da sauran jama'a, kowa da kowa wanda babban sunansa a nan ce masa masoyi Muhammadu Rasulullah. To gaba mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, na tsaya wannan wurin ne, ko ma in ce na yi tattaki ne daga Kebbi, masarautar Gwandu, wanda mai martaba Sarkin Gwandu Alhaji Muhammad Ilyasu Bashar, wanda yake shine khalifan Shehu Abdullahi Gwandu a yanzu. Shehu Abdullahi Gwandu wanda aka san kanan Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhuma jami'an. Na zo wannan wurin ne da umarninsa, ya ce don Allah duk abin da ke yin azo in aji in zo in wakilce shi a wannan muhadara mai girma, shine taron maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shine dalilin halarto mu a wannan wuri. Mai martaba Sarkin Gwandu ya ce a yi wa masu sarauta manya wani na sama nan da kuma shi Sarkin Sharifai, to Allah a gaya musu uzurinsa, wanda uzurinsa a fili yake, akwai shekaru da nauyin jiki wanda kullun jikin ƙara nauyi yake saboda yawan shekaru. Ya ce don Allah a baku uzurinsa, ya zo a wannan wurin da jikin na ima wannan lalura din, amma hakika jikin nasa ne baya ima irin wannan lalura tafiya kamar irin haka a wannan lokaci saboda tsufa da kuma rashin lafiya. Ya ce a shaida muku, wallahi yana tare da mu a wannan wuri, zuciyarsa da jikinsa, saboda abin da aka gayyace shi babban al'amari ne, shine taro don Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko taro na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya karɓa sunan musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wajibinsa ne idan aka gayyace shi irin wannan taro ya kawo jikinsa. Saboda haka ya ce don Allah ba ku haƙuri, kuma ya ce don Allah yi da saƙonsa wanda yake idarwa a dukkanin taro wanda aka irin wannan wuri na don Allah mu yi ƙoƙari musulmi mu haɗa kanmu mu zama abu ɗaya. Haɗin kai babu kamarsa. Dama Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ya martaba ya ce duk abin da yake kawo matsaloli shina daga ciki rashin haɗin kai, musamman mu musulmi, musamman mu 'yan arewa, musamman mu 'yan Najeriya gaba ɗaya. Rashin haɗin kanmu shi yake kawo muna matsaloli. Dan muka diba shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babban abin da ya fara samu lokacin da ya zo fara kiran jama'a shine jawo hankalin mutane da su haɗa kansu, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana bainakum. To muna fatar Allah shi ba mu wannan. Yace kuma daga ƙarshe, to Allah a yi ma ‘yan uwa jama'a wanda suka haɗu wannan wuri, to Allah mu yi ƙoƙari mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, domin taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'ya shi ke kawo matsaloli.
Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Har yake ba misali shi mai martaba, ya ce yanzu kowanne mai yana kiwo ko yana da akuya ko tinkiya ko sa ko wani abu, yana ɗaure shi a gida. To idan yamma ta yi, dare ya yi, lokacin shigowar tinkiyarsa bai ganta ba, sai ya shiga cigiya har a makota ina tinkiyarsa take. To amma abin mamaki, ‘ya'yanmu wanda Allah ya ba mu tarbiyyansu fiye da komai, sai lokacin shigowansu gida ya yi ba a gansu ba, ina suke? Uba ba ruwansa. Wane wuri suka tsaya? Uba ba ruwansa. Wataƙila ma har yaro ya kwan ba gida ba, amma ba ruwansa, kila ya kwana a wani wuri, amma bai damu da wannan ba. Ce to hakika irin wannan abubuwa sukan kawo matsala. Ce don Allah jama'a yi ƙoƙari kowa ya kula da 'ya'yansa, ya tarbiyyantar da su tarbiyya kyakkyawa ta addinin musulunci, domin idan an bi tafarkin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to an samu zaman lafiya kuma ba wani matsala. Ɗazu mai muna wa'azi da ya zo daga Kano ya gaya muna Allah ya ce wa annabi wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma an tambayi Aisha ta ce kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallam alquran. Saboda haka mu yi ƙoƙari don Allah jama'a mu kula da abubuwa, kuma tarukan maulidin da muke yi, nasihohin da malamai suke muna da ɗabba'a muna akhlaq na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu yi amfani da shi, domin shine annabin mu, shine wanda aka ce mu yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah ta'ala ya sa inda aka yi taron nan lafiya a wace lafiya, Allah ya kai kowa gidansa lafiya, albarkar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma shugaban sharifai da sauran sharifai da jama'a da suka taya shi a wannan al'amari domin a yi ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam irin wannan faranta rayuwa, to Allah ya faranta masa rayuwa da shi da duk wanda ya sa gudunmawarsa wannan al'amari. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ya ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali. Laifin da muka yi wa Allah ya jarabe mu da wannan masibobi, Allah mun tuba maka, Allah ka yafe mana, Allah ka da mana da nutsuwa da kwanciyar hankali mu fiye da yadda muka saba, albarkar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taron siyasa da yake gabanmu, Allah ya sa a yi lafiya a kare lafiya. Allah ya zaba mana na kirki wanda za su ji tausayinmu kuma su taimaki ƙasa, su taimaki mutanen ƙasa, albarkar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, albarkar Muhammadu Rasulullah. Allah ya samu ga annabi a duniya, ya samu ga annabi a lahira, bi jahi inda Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.
Sharif Mutawakkil.
A madadin Majalisar Sarakunan Sharifan Najeriya da dukkan niyaba ga dukkan sharifai da masoya sharifai, muke kaddamar da wannan kyauta ga mai girma Khalifa Maulana Shehu Balarabe, la'akari da irin hidimarsa a cikin addini da ɗariƙa da faida. Allah ya ƙara lafiya ya ja kwana.
Ƙara lafiya.
Sai wanne? Majalisar Sarakunan Sharifai ta ƙasa muke ba da wannan kyauta niyaba ga dukkan sharifan Najeriya, Afirka, duniya gaba ɗaya, ga Halifa Sheikh Muhammad Amin Sheikh Salisu Ango da irin gudunmuwarsa da yake bayarwa a cikin addini da ɗariƙa da faida. Musamman wannan majalisa tamu ya ba mu gudunmawa da goyon baya 100% a cikin tabbatuwarta. Muna fata Allah ya saka ma Halifa da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Allahu akbar.
Cikina yau kwana na 3 da dawowa.
Saboda haka wannan abu ne na farin ciki. Ina mai tabbata muku wannan tafiya, ƙauna da soyayya da muke da ita ta ayayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za mu ci gaba da wanga zumunci da sada shi da jaddada shi da inganta shi domin mu ƙara tabbatar da soyayya mu ga manzon Allah da masoyan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah aka ga irin yadda yake hidima, ina za ka hidima Annabi, ina ka dawo hidimar Annabi, ina za ka gabas da yamma hidimar Annabi. To saboda haka babu yanda za a yi mu ƙi zuwa wannan irin wannan farfajiya yana irin wannan abu a wannan al'amari. Ba zan so in cika ku da dogon bayani ba, domin mun je yaƙin neman zaɓe shekaran jiya Shinkafi, muka dawo muka je Gumi jiya, muka kwana Gumi, kuma muka je Bukkuyum, muka dawo da yamman nan. Amma saboda na yi alkawali zan zo, shi yasa na yi ƙoƙari na zo. Kuma Sarkin Sharifai, ka ba ni saƙo wajen mai girma gwamna wakilci, kuma ya ce man saƙo ya iso. Saboda haka za mu ci gaba da ba da gudunmuwa, kusancinmu da gwamnati, duk abin da muka ga ya kamata a yi domin a ci gaba da ba wannan majalisar sharifai ta Najeriya ko ta duniya baki ɗaya, za mu ci gaba da yi. Domin idan ka karanta tarihin musulunci, za ka san cewa sharihi ko sharifai ba abu ne wanda za ka wasa da shi ba tun lokacin Bani Hashim. Saboda haka ita kanta Sayyida Fatima ita ma shari'a ce. Duk jinin Annabi da kakanni kakanni da tattaɓa kunne duka sharifai ne. To kuma nan ne din akwai jikokin Annabi, akwai tattaɓa kunnen Annabi, duk dai ga munan, ga munan, ga munan. Don haka Allah ya sa mu yi maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ci gaba da sa wannan jiha tamu cikin addu'a, matsala da muke fama da ita ta tsaro, a sa ƙasar Najeriya addu'a da muke fama da ita, domin bakuna ne da hannuwa ne da huskoki masu albarka bayan Allah masu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake wannan farfajiyar. Saboda haka wannan ƙasa tana neman addu'a. Tattalin arzikin ƙasa ya lalace, matsalar kasuwanci ta lalace, matsalar tsaro ta lalace. Muna nema a yi mana addu'a, Allah kawo mana shugabanni na gari wanda za su gaba da kawo sauyi mai inganci ga al'umma da talakawan Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na gode, mun gode. Allah mai da kowa gidajensa lafiya. Allah saka muku alheri. Allah nuna mana wata shekara mun sake dawowa a wannan farfajiya, a wannan zawiya, wurin wannan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.